Abin da lauyansu ya yi, hakika ni abin da zan fara ba su shawara, su koma wajen wannan lauyan ya ba su kuɗin da suka biya shi na wannan shari'a. Ba don kuma ba, zan iya cewa ya jiƙa musu aiki dumu-dumu, ya butu-butu da su, in yi maka irin tararara. Ba don kuma ba, saboda ya zama Harbau part 2. Irin wancan da aikin da Dr. Harbau ya yi musu a kotun farko, irinsa ne yanzu ya musu a kotu ta appeal yanzu zuwa ɗaukar ƙara. Ba don kuma saboda ai akwai doka da take magana. Idan ka tafi cewa wato note 21 na Manual for Election ya yi magana akan yadda ya kamata ƙuri'a mai inganci ta zama. Duk wata ballot paper, wannan doka ta ce dole sai ta zama tana da alamomi guda uku. Na farko sai tana da sign, sai tana da stamp, kuma sai tana da wato stampi a kanta. Wayannan su ne alamomi guda uku da ya kamata kowace ballot paper ya zama cewa tana kunshe da su. Idan ka koma bayanin da ya yi, abinda suka yi petition da shi ko suka yi appeal da shi, za a ga cewa wayannan ƙuri'un da ya jero sadara bayan sadara, wasu ƙuri'u guda dubu kaza suna ɗauke da stampi amma babu sa hannu, babu kwanan wata. Wasu ƙuri'u suna ɗauke da stampi amma babu kwanan wata, babu kaza. So haka idan ka kalli bayaninsa, wato yana bayani akan cewa akwai wasu ƙuri'u da suke ɗauke da alama ɗaya, babu alamomi guda biyu a jikinsu. Wasu suna ɗauke da alamu guda biyu amma babu alama ɗaya a jikinsu. Wanda dukkanin wata ƙuri'a kuma an ka koma doka yadda ta tanada shine kowace ballot paper sai tana ɗauke da alamomi ɗin nan guda uku cif cif. Idan ka koma sashi na 65, ya yi bayani akan cewa kowace ballot paper idan ta rasa wayannan marks ɗin, official mark da ake magana, to ya zama wajibi kotun tribunal ko kuma wadda take da competent jurisdiction, wato wadda take da hurumi ta saurari ƙararrakin zaɓe, to sai ta reviewing ɗin wayannan ƙuri'un, domin jami'in zaɓe ko kuma hukumar INEC ta zo ta yi mata bayani yadda aka yi, duk da cewa wannan ƙuri'un sun rasa wannan official mark ɗin ko sun rasa ɗaya daga cikin official mark kamar yadda lauyan su ya rubuta, wanda ya fito da fashin bakin ƙararraye bayani. To sai su zo sai su yi mana bayani yaya aka yi wayannan ƙuri'un ba sa ɗauke da wannan official mark ɗin kamar doka ta gabaki ɗaya guda uku: stampi, sa hannu da kuma kwanan wata. Ya aka yi a cikin ƙuri'u miliyan 1 da ake cewa Abba ya ci zaɓe da su, ya aka yi ƙuri'a 165,000 ce kawai aka samu kuskure cewa ba ta ɗauke da stampi guda uku ɗin nan gabaki ɗaya?
Amma baka gani suna faɗar cewar akwai ma wasu adadi ne, misali waɗanda ba su fi 10,000 wasu ne waɗanda aka zo a gaban kotu aka duba su waɗancan ƙuri'u ɗin nan? Baka ganin cewa wataƙila a ciki suna da tabbacin cewar waɗancan guda 1,000 ko kuma 3,000 da suke faɗa cewar babu waɗancan stamping suna da gaskiya, a gaba wataƙila kotun ƙoli ɗin za ta iya yin hukunci ya ba su nasara?
Ai ya riga ya feɗe gaskiya. Abin da ya kamata mutane su kalla, ai abin da kotu ka roƙa taimaka shine abin da za ta duba. Idan kana da gaskiya a ciki, taimaka hukunci. Idan baka da gaskiya kuma, ta ba mai gaskiya gaskiyarsa. Ya riga ya feɗe biri har wutsiyarsa. Wato ina so in gaya maka, ya rage wa wato ita kotun koli Supreme Court aiki, sannan kuma ya sake tabbatar da gaskiyar jam'iyyar APC. Sannan abin da nake so in gaya wa duniya ga baki ɗaya, daga kan 'ya'yan jam'iyyar APC har zuwa 'ya'yan jam'iyyar NNPP, musamman NNPP, kar ku shagala da batun ƙuri'u kawai. Ba batu ne na ƙuri'u yanzu ba kawai, akwai batu na membership ɗinsa, na cewa shi ba ɗan jam'iyyar NNPP ba ne ba, wanda kotun koli, wato kotun, sorry, Court of Appeal ta tabbatar da cewa shi ɗin ba ɗan jam'iyya ba ne ba, wanda ta gaya wa kuma tribunal kanwarta cewa ta yi kuskure ma da ba ta yi hukunci akan batun membership ɗinsa ba, tunda ta gano cewa ba ɗan jam'iyya ba ne ba. Wanda sashin 177 ca cikin baka, wato subsection C kenan a turance, ya yi bayani akan cewa dole sai ka zama ɗan jam'iyya, kuma wannan jam'iyyar ta ɗauki nauyin takararka, sannan ne ka cika ƙa'idoji na shiga takara akan kujerar gwamna. Idan baka cika wannan ka'idar ba, so wannan shine misali babba. Wato kenan idan ka lissafin 177 ya jero ka'idoji guda huɗu. Na farko, ka zama ɗan Najeriya, ka zama ka kai shekaru 35, ka zama ɗan jam'iyya, sannan ya zama kana takardar makaranta. Ɗaya ce kawai daga ciki bai cika ba, shine ba ɗan jam'iyya ba ne ba, aka yi disqualifying ɗinsa. To kamar haka ne idan ka koma waccan dokar ta maganar stampi, saka hannu da sauransu, idan guda ɗaya ne kawai bata cika ba, to wannan abin ya zama invalid. Shine zance guda ɗaya.